To in an yi haka bai dama ya dawo da ita ala raj'a. Ka bai'iha aw tazwijiha, shi ma hukuncin shi kamar mutum ne ya je ya sayar da matar shi, ya sayar da matar shi, aw tazwijiha, ko mutum da matar shi ya je aura ma wani ba shi ba matar shi. To a wannan hukuncin shi ku duba nassi da ya ce ka bai'iha, ai idza ba'a zawju zawjatahu, in miji ya sayar da matar shi limazgaba, domin wata yunwa ko wahala, tsanani ya mai tsanani, sai ce matar shi shiga ki fito, ashe ta yana ce na cinikinta. Allah ya tsare mu da talauci. Au ghairiha, ko dan wani abu ba yunwa ba ya sayar da matar shi, fa huwa talaqun ba'in, wannan saki ne ba'ini, kuma ba dama ya ce dawo da ita wanda ya sayar da matar shi. Aw tazwijuha, koko in ya aurar da ita, kazalika ai idza zawwaja zawju zawjatahu li rajulin akhar, ya zo ya aurar da matar shi zuwa wani mutum na daban dan dai wani dalili, fa huwa talaqun ba'in, shi ma saki ne saki ba'ini, ba dama ya dawo da ita. Idza lam yakun hazilan fihima, amma da sharadin ba ya kasance yana wargi yana wasa ne ba, yana wasa da mutum ya ce na sayar maka da matana, ko ya zo ya ce a'a na auren maka da matana da wasa da wargi, to wannan in ba haka ba shine al-mutiti. Qala Ibn Qasim, Ibn Qasim ya ce man ba imratahu, duk wanda ya sayar da matar shi au zawwajaha, ko aurar da ita hazilan, yana mai wasa, wala shay'a alayhi, to babu komai akan shi. Wa yahlifu fi tazwij, amma a maganan aurar da ita sai ya rantse annahu lam yarid talaqaha, yana nufin sake ta ba ne, domin akwai wani alamun kinayan saki, amma an yi rantsa ya ce wallahi ba niyan saki nake ba, wallahi wasa nake yi, to ba komai. Wa mislihu fil utbiyya, haka nan akwai irin wannan hukunci a cikin al utbiyya. Wal mukhtar lil lakhmi, al lakhmi shi kuma yake cewa min al khilaf, abin da ya zaba da wannan khilaf nafi ay adamil luzum, ya ce a a dan mutum ya ce zai sake matar shi, zai aurar da matar shi ko zai aurar da ita, bai lazimtan a ce wai ta saku saki ba'in, ay la yazamu talaq az-zawj, wannan sakin bai lazimta fihi ma a cikin wannan biyu, wato na sayarwa da kuma na aurarwa, ay bai az-zawj wa tazwijiha. Wa huwa qawlu Ibn Wahab, wannan shine maganan Ibn Wahab. Wal madhhabu al-awwal, amma al-madhhab abin da malamai suka tafi shine duk wanda ya sayar da matar shi ya sake ta saki ba'in, duk wanda ya aurar da matar shi zuwa wani ya sake ta saki me. Kun ga nan kullum ana tafiya kaman ku duba tsuntsaye ne a sirb na tsuntsaye sun taso gaba ɗaya majmu'a, ko da ba kwa ganin su haka. To haka malamai suke ƙungiya, ashab suna tafiya akan ra'ayi wanda suka gaje shi daga baya. To ba ban mamaki kaga wani tsuntsu can baya ko yana bin su, ko wani ya can dama ko wani ya can hagu. To idan kayi can dama kayi dan hagu, bai hana kuma a ce eh kana kawance da su ba, dan dukkan ku kun nufi wuri ɗaya ko, amma kai ka rabu da jama'a. To haka aka samu malamai a matsalo a masail kamar Ibn Wahab, Ibn Habib da Ibn wannan ya ce shi ko yana da nashi ra'ayi daban. To amma kuma malamai, jamhurin malaman mazhab sai su ce wal mazhab, al mazhab ga abin da muka tafi da shi, ga abin da muka tafi da shi. Kamar yanzu a talaqat thalath, saki uku, yana da muhimmanci a wannan zamani. Mutane suna wasa da shari'ar musulunci, kuma malamai da ke kiran kansu sunna. Tun lokacin Umar bin Khattab, kamar yadda Abdullah bin Abbas ya rawaito radiyallahu anhu, ya ce ista'jala an-nas fi amrin kanat lahum fihi ana, falau amdaynahu alaihim fa amdahu alaihim. Mutane sun gaggauta al'amarin da akwai sauƙi a cikin shi, akwai jinkiri a cikin shi, mutane suka gaggauta.
Me jinkirin shine talaqu marratani, so biyu ake ka saki mata a lokacin da ta yi tsarki, in ta dawo maka alhamdulillah an samu zaman lafiya. In ba kuma aka samu ka sake saki cikin tsarkinta da baka shafe ta ba kuma ka sake dawowa, to wannan shine sauƙin da Qur'ani ya bayar. Amma in mutum ya sake na uku, to ba dama sai ta aurewa wani namiji na daban. Shine Qur'ani ya zo da shi. Haka kuma aka fara tun lokacin manzo Allah irin wannan saki. Manzo Allah yakan yi hushi, ya ce ana wasa da Qur'ani, tun ina tsakaninku kuke wasa da Qur'ani. Domin wanda ya ce zai sake matar shi saki uku a zama ɗaya, da Qur'ani yake wasa. Don Qur'ani ya ce talaqu marratan, shi kuma yayi talaqu thalath marratan. Ko dan girmama darajar Qur'ani ba zai bai kamata mutum ya hankuri ba komai hucinka kai abin da shari'a ta ce. Sai suna gaggautawa. To wannan wasa da Qur'ani ne. Hukuncin shi bai bayyana ba sai lokacin Umar bin Khattab. To wani zai ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Umar ɗin nan tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai, in ya ba da hukunci Qur'ani ya sauko sai ya dace da hukuncin shi, ko baka ba? Umar ba wasa ba ne. Umar ina kuke kullum wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utuni bi kitab aktub lakum lan tadillu ba'dahu shay ba'dahu, ku zo mun da littafi. Umar ya hana. Har yau da muke magana nan wani ya zo da littafin? To Umar a gaban sahabbai ya hana abu kuma ya hannu har yanzu, wannan ƙaramin mutum ne? Umar ya tara sahabban nan ya ce to mutane suna wasa da wannan alkur'anin nan da aka saukar, wai ya sake matar shi saki uku saki ɗaya a zama ɗaya, bari mu zartar musu da aniyarsu. Sahabbai duka suka yarda. Eh, ajma'u. Shikenan sai hukuncin ya tafi haka tun lokacin Umar har yau. Abin da sa na kawo wannan, kaman Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Wahab nan ya fita daga jamhur ko Ibn Taymiyyah ya yi amfani da hadisin Ibn Abbas ya ce a saki ɗaya ne, tunda dai a lokacin Annabi ɗaya ne, domin wata mazhab da suke da shi. Amma mazhabul Hanabila fa sun tafi akan wannan hukuncin Umar. Amma cikin Hanabila ka samu Ibn Taymiyyah shadda, kamar yadda Ibn Wahab nan shadda fi hadhihi al-mas'ala, amma za ce wal mazhabu al-awwal, al-mazhab al-awwal. Shi yasa Abu Hanifa, Malik, Ahmad wa Shafi'i duka sun tafi akan duk wanda ya sake wasa da Qur'ani, ya sake matar shi da wasa ko da gangan ko da wani abu saki ɗaya, to za a zartar mishi da aniyar shi ta saku, ba za ta sake bai sake aure ba sai uku. Saki uku sai ba ta bai sake auren ta ba sai ta sake wani namiji. To kai yau waye kai ka zo ka warware wannan hukunci? Wannan hukuncin nan cewa ya tabbata tawaturan, mutawatiran, ya tabbata mutawatiran daga dukkan mazahibul arba'a wanda suke da tawaturi, cewa hukuncin shi a sake matan nan. To amma hadisi Ibn Abbas wanda Muslim ya rawaito shi fa hadisi ne mutawatir? Ba mutawatir ba ne. To yaushe za ka yi ka bar abu yaƙini wanda magabata sun tafi akan shi, ka zo ka riƙe abu wanda yake zanni, zato ne? Yasa ina ma malaman da ke kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar su buɗe wa mutane wannan ƙofa ta bala'i.
Ƙofa ta fitina. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana aiki da su, amma kaman yanda mai wa fittiba'i salafus salih annaja, mu bi magabata yanda suka awwala su suka fassara su, shine tsiran mu a wannan al'umma. Amma in ka buɗe ma mutane ƙofa, su ne za su dinga awwala su, ya khuduna ma taba lahum wa yarudduna ma la yatibu lahum, to wannan mutanen za su fata tabbas. Shi yasa duka wanda ya gushewa al'a'immatul arba'a duka biduni istisna'i, sai ka same shi da munkarin qaul, magana munkira. Babu wannan malamin da ya gushewa aljumhur sai ka same shi ya fada cikin wani munkirin qaul. Duk cikin malaman da suka ce ba ruwansu da mazhab, babu wanda ke da tsanani kamar Ibn Hazm, kuma haƙiƙani babban malami ne. Hadisan shi musnada ila al-Bukhari, Muslim da ahlul hadith, Musnad. To matsalar shi fi tasrif fil ma'ani. Kai yau ko jahilin jahili ka ce ma mutum na azumi, kuma amanan sawm aw siyam shine al-imsak, mutum na azumi ya je yayi istimna'i da gangan, wai ka ce azumin shi na nan? Wannan halli tasawwar min alim? Eh, to ka gani irin su kenan. Shine Ibn Hazm ya fada ciki. Gashi babban malami amma ya fada cikin me? A'a, ba su a faɗa, akwai yara. Kun gane? Saboda haka in irin Ibn Hazm zai fada irin wannan rami, to kai waye da zaka ki ba zaka fada ba? Babu shi. Ibn Taymiya, Allah ji kanshi, Allah mishi rahama, a cikin wani hukunci da yake ba da cewa mace mai haila ta yi tawafi, wa tawafu kas-sala, Annabi sallallahu alaihi wasallam tawafi kamar me? Sai dai shi ana iya maganan halal a ciki. Kai yanzu mace ta je haji, wayan tana tsoron za a tafi a batta da hailanta ta yi kwanzugo ta yi tawafil ifada. Kun ga wannan zallatul alim ne. Kowane alim yana da kabuwa, kullu sai yana da santsi. Saboda haka tsirarka in an zo maganan fiqhu ka bi kaukab na mutane malamai. Shi yasa za ku ji suna cewa qala ashabuna. To ya zai kai kana fiqhu baka da ashab, baka da babuka, kai kadai. Inna ma yakulu dhi'u min al-ghanam al-qasiyatu min al-ghanam. Allah shirya da mu.
Allah shiga ta malam. Irin waɗannan manya-manyan malamai na sahabbai da suka zauna suka yi wannan ijma'i. To, Allah shiga ta malam, ijma'i da suka haɗu suka zauna, shin wannan ijma'i idan aka samu mutum ɗaya ko mutum biyu daga cikin su ya zama shaz, wannan ijma'in yana iya zama tam ko kuma yana iya zama naqis?
Wani daga cikin sahabbai, in wani daga cikin sahabbai allazi yu'tabaru bihi, wanda ake ibra da shi, yayi mukhalafa, to wannan ba ijma'i ba ne. Amma ba kowa ne ake itibari da shi ba. Cikin sahabbai akwai fuqaha sahaba, akwai fuqaha ba duka kowane sahabi faqihi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba muballigh aw amin sami'in. Kai sahabi ne, ka ji magana ta, zaka kai wurin wanda kuma yafi ka sani. Shi yasa a cikin sahabbai akwai fuqaha, akwai ruwat masu raituwa. Shin Abu Hurairah da fi kowa riwaya faqihi ne? Abin da fi rinjaye cewa ba faqihi ba ne, rawi ne, amma ba faqihin fitar da ahkam ba ne. Aisha radiyallahu anha tana cikin mata ta fi kowa riwaya, amma faqihi ya ce Aisha ta ce ra'asul fuqaha. Aisha ba da yabanta ba, da yanzu da kyar ba ma bauta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ta ce, duk wanda ya ce annabi ya san gaibu, to yayi wa Allah babbar ƙarya.
Ta ce annabi wanda ya san, amma annabi ya san.